Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro muke hutuwa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 16 na wata na Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda shine daidai da 16 na wata na Mars 2025. To wannan yau ranar Lahadi kenan, ita ce rana ta fili na Afirka mu farka, wanda yake hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, sannan ka da ƙoƙari da kai da Malam Habibu Isaka da sauran duka ƴan uwa waɗanda suke wallafa wannan shiri. Allah saka muku duka da ɗimbin alkhairi, da ƴan uwa waɗanda suke bibiyar mu, waɗanda suke duka addu'o'i na alkhairi, Allah muku fiye da haka nan. Kuma Allah sa mu rabauta a cikin wannan wata na Ramadan, Allah sa mu cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a kai aljanna, amin. Allah ya kama ƙasashen mu kwanciyar hankali, ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci ta sha. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, tun da hilin iya ɗan ɗaukar lokaci, zan shiga a gurguje a game da abin da ya shafi siyasa ta gida kafin mu tafi siyasa ta ƙetare, abin da yake faruwa a duniya. To in muka koma gida, abubuwan da suka yi ta trending ko abubuwan da suka yi inundating social media a wannan sati, musamman abin da ya shafi Niger, shine wannan cece kuce da ya barke sakamakon lokacin da aka kai wannan kundi na babban taron ƙasa da aka kammala, aka kai ma shugaban ƙasarmu, shine Général d'armée Abdourahamane Tiani, tunda yanzu ba général de brigade ba ne. An ƙara ɗaga alƙadarin shi, mu 'yan Nijar mu muka ce a ɗaga alƙadarin shi. In akwai inda ya huce nan, tunda wani suka ce a kai maréchal ma, to ina ga ko maréchal aka kai, ai wannan ba a yi ba, wannan ma ai akwai abin da ya huce maréchal. To Allah ka samu dace. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan ɗan karanto abubuwan da mai girma Général Abdourahamane Tiani ya yi magana a game da shi, wanda shi kin ne ta da ƙural, wanda mutane sun mushi, waɗansu sun mushi mummunar fahimta, kuma waɗansu su kuma ba da san rai ba ne suka yi, waɗansu sun yi kuma hallo su suna gani abin da shi shugaban ƙasa ke nihi ne. To amma ni zan fashin baƙi a mahangata ta abin da ni na hararo a cikin abin da Général Abdourahamane Tiani ya faɗi a cikin wannan saƙo da ya isar ma 'yan ƙasa da nasiha da ya yi, tunda ni a matsayi na nasiha na ɗauki ita wannan magana da Général Abdourahamane Tiani ya yi. Nasiha irin wadda musulmi yake ma musulmi ɗan uwan shi, wannan ita ce ya zo ya yi. A wannan majalisi akwai waɗanda su ne jagorori na shi wannan babban taro da aka yi, wanda ya shahe kwana 4 da aka yi shi a wannan zaure a garin Yamai na Mahatma Gandhi. To, an yi raskwana, an yi komai, an ƙare, an kai, tunda shi wannan babban taro na ƙasa, waɗansu suna cewa kwana 4 ina za a iya kaza, a iya kaza, a'a, wannan ya kai shekara tun lokacin da mai girma Premier Minister Ali Lamine Zeine ya tafi Agadas, in kuna tuni, a lokacin nan ne aka yi wannan kinshi, aka buɗe shi wannan babban taro a jihar Agadas. Kuma duka jihohi namu na Nijar takwas, ko ina sai da aka je, 'yan ƙasa suka tattaru da sarakan gargajiya da malamai da masu faɗa a ji, kowa dai ɗan Nijar da talaka da mai kuɗi da ɗan boko da wanda ba ɗan boko ba, duka kowa ka ra'ayin shi ga abin da suke so, sai CNSP ta zartar da shi. Aka kawo kuma aka zo wannan shi kawai da aka zo wannan kwana 4n da aka yi, kawai raskwana ne aka yi, raskwana kuma kwana 4 ta isa duka abubuwan da aka yi a zamana, kuma an yi shahi shahi ne, ɓangare ɓangare ne aka yi. To shi wanda yake ya jagoranci shi wannan babban taro na ƙasa, shi ya zo ya meƙo wannan kundi ga hannun shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. To a lokacin da ya amshe shi, ya yi godiya ga Allah, kuma hallo ya zo ya yi nasiha da jawabi, wanda a cikin nasihar wani ɓangare da ya yi magana, to a nan shi ne ababen da suka kace ce kuce. To zan karanto shi abin da na laƙanto a cikin jawabi wanda shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani ya yi, Wanda na abin ne ya abin da ya kawo cece kucen. To General Abdurrahman Tiani bayan ya amshi wannan kundin tsare, wannan kundi na babban taro da aka yi, ya yi godiya ga Allah kuma ya gode ma duka 'yan ƙasa da suka hallara da wanda ma ba su hallara ba. Kuma bayan an ƙare, mu da ba mu hallara ba, mu da muke nan ga ƙasar Amerika da duka kowa ɗan Nijar duk inda yake, shugaban ƙasa ce duk wanda yake ra'ayi har yanzu a buɗe yake hanya, sai ka kawo ra'ayinka, duka abin da zai sa ƙasar mu ta ci gaba mu yanzu shine muke nema, amma ba duk abin da zai kawo baraka ba a cikin 'yan ƙasa, wannan shine mu ba ma so. Saboda akwai abin da na saboda zan na yi magana a game da shi, me yasa kullum muke in mun ga hanya ta baraka mu ce aliki aliki aliki. To wannan jawabi da shugaban ƙasa yayi shine a harshen Turanci da ya yi shi. Shugaban ƙasa ke cewa a ɓangaren da maganar da ya yi shine ya ce abin da duka muke so shine tout ce que nous devons faire doit rester dans la défense et la préservation des intérêts de notre pays. Duk abin da ya kamata mu 'yan ƙasa mu yi ya kamata ya kasance shine a bisa kan tsaron ƙasar mu, a bisa kan kuma yanda za mu yi ƙasar mu ta dawwama a matsayi na ƙasa, kuma hallo mu kare duk wani abu wanda yake shine na ci gaban ƙasar mu. Shugaban ƙasa ya ci gaba da cewa aucun pays ne s'est développé dans la division, dans une lutte des clans. Aucun pays ne s'est développé en dehors de l'esprit constructif et de la cohésion sociale de l'ensemble de ses fils. To wannan magana ce da yayi, sai kuma ya ƙara jawabi ya ce ku waɗanda kuke nan gabana da waɗanda bisu nan da waɗanda za su ji daga baya, ya ce iya kiran mu. Chers invités, cet esprit auquel je vous demande à y adhérer. Wannan jawabi da nake, wannan magana da nake yi daga ƙoƙon zuciyata shine nake kiran ku gaba ɗayan ku, ku waɗanda kuke na nan a zamne da waɗanda za su ya isa da zuwa gare su wannan saƙo, kowa daga cikinmu ya tsaya ya yi nazari, ya diba ƙasar. Wannan shine abin da yake faɗa, ya kasance ba abin da muka sa gaba sai ci gaban ƙasarmu. Shi yasa ya ce aucun pays ne s'est développé en dehors de l'esprit constructif et de la cohésion de l'ensemble de ses fils. Ba wata ƙasa a duniya da ta taɓa ci gaba in babu gashi da suna sa hankali a game da abin da zai sa ƙasar ta ci gaba, kuma hallo da haɗin kai na 'yan ƙasa. Babu wata ƙasa kuma haka ne. To ya ce to ku waɗanda kuke nan ga ina kiran ku a wannan gashi da suna wannan esprit kin, wannan gashi da su wannan manufa, kowa ya kasance wannan ita ce za ta kasance ɗabi'ar shi. Kuma ina kiran ku, ku zo duka mu taru mu cetar da wannan ƙasa tamu. Yace to ya kirayi kuma duka ba wa'annan kin ba, shi yasa ya ce au-delà, je vous invite l'ensemble du peuple nigérien à apprendre à ku san ku riƙa yafe ma juna. To wannan shine matsalar fa. To miye matsalar a nan? Menene matsalar a nan? Ya kiraya ya ce iya invité kin duka 'yan ƙasa, l'ensemble du peuple nigérien, ya kasance mun yi adhérer a cikin wannan esprit kin, kuma l'esprit de pardon, mu yahe ma juna. Bai kamata ba a ce muna da rancœur, muna da rancune les uns contre les autres. Yace c'est difficile, mais rien n'est facile. Rien de facile ne mérite d'être glorifié. Ba wani abu mai sauƙi wanda ya kai a yabe shi. Kenan tunda an san daman ko a cikin addini aka ce wane ka yi haƙuri, ko kuma wane kai ana maka nasiha na kaza, to kenan an san abin akwai wahala, to amma sai ka daure ka jure. Wannan kuma shine ɗabi'a ta mummuni, ɗabi'a ta musulmi, ɗabi'a ta musulmi. To wannan shine abin da ka ce ku ce kin. Le pardon, c'est quoi le pardon? Pardonner à ton prochain. Ko da kwa ya yi injurier kinka, ko da ya maka wani abu wanda ya maka ciwo, in kai haƙurin nan Allah zai baka babban sakamako, sakamakon wannan haƙurin da kai. To don haka shine duk wani abu wanda yake da wahala ya sani, ya ce il comprend, ya san halin da 'yan ƙasar suke ciki a game da irin kuncin rayuwa da suka samu kansu, a game da yanda Wa'ancan mulkin ko wanda duka abubuwan da suka faru a cikin ƙasa ya san da shi. To ba a ƙwarzana ƙurji, ana ƙoƙari ne kullum, ba yi kuwa ba za a sa a cikin wannan ƙurjin, za a yi ƙoƙari a gyara shi ne, a gyara shi. To wannan shine magana da shi shugaban ƙasa ya yi magana. Il faut apprendre wannan ganka cet esprit de pardon là, a yi pardonner kin juna. Ya ce ya sani mantuwa akwai wahala, mais amma za ka iya yin haƙuri, kuma Allah ya baka sakamakon wannan haƙurin da kai. Shi yasa ce c'est difficile, mais rien de facile ne mérite d'être glorifié. Rien de facile ne subsistera ou survivra au temps. Wannan haka ne maganar da ya yi a harshen Turanci. To sai ya ce dan haka kenan ina kiran ku, construisons ensemble notre patrie, notre cher Niger, avec dévouement. Kenan abin da ya kamata mu yi shine mu zo duka mu taru, wannan ƙasar tamu mu sa ta gaba, mu yi kishinta, mu yahe ma juna. Ƙasar mu ta sha wahala. To dan haka kenan duk wani ɗan ƙasa na gari sai ka tsaya a lokacin da ka ji wannan nasiha, ka tsaya kim, ka kai ka kawo, ka kai ka kawo a cikin ƙwaƙwalwarka. To kuma hallo ya kirayi duka 'yan ƙasa da ya kasance duk wani idéologie kinmu, duk wani abin da yake da muhimmanci a yanzu a gabanmu shine ƙasarmu, notre pays, notre patrie et notre confédération. Ita ce wannan confédération haɗaka da aka yi ta AES. Abin da za mu sa gaba shine ƙasarmu, za mu sa ƙasarmu gaba, za mu sa wannan confédération da muka yi ta haɗaka Mali, Burkina, wanda bayin Allah nan sun tashi a lokacin da aka so a mu wannan, suka zo suka kama mu. Ils se sont sacrifiés aussi, sun ba da rayuwarsu. To daga nan shine maganar da ya ce zancen ƙasa ne, laabu sanni no, haale leydi no. In hullancin na yayi, tunda shi shugaban ƙasa iya hullancin, kuma Hulani da yawa su ma a nan sun tattaɓa, sun ji daɗi, tunda wannan harshenan duka yawanci shi shugaban ƙasa ya iya. To duk da yake ni Bahullace ne, amma gashi nan ban iya hullancin ba, abun kumiya a gare ni. Ko? To wannan maganar da shi shugaban ƙasan ya yi, ita ce wadda ya a harshen Turanci. To yanzu bari sai mu zo mu yi tarjama. Sai a zo a yi tarjama. Sai a zo a yi fashin baƙi yanzu na maganar da ya dalla-dalla. Mu gane menene magana, abin da ta ƙumsa, gafarar da ya ce a nemi gafara. Su wane ne waɗanda su kakka sa ƙiyayyar wani? Tunda wata ran akwai ababen da za mu yi ta ƙi, mu yi ta ƙi, mu yi ta ƙi, amma kuma shine alkhairi a gare mu. Akwai ababen da za mu sa a ranmu muna son su, kuma wannan abun ba alkhairi ba ne. Wannan faɗa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. In na yi daidai malamai suna nan, ni ba malami ba ne. To dan haka kenan wannan shine, wataran za ku riƙa ganin wani abu kuna gani shine alkhairi, ku ƙi abin, amma abin kuma shine alkhairi a gare ku. Wani abin Allah ya sa muku kyamashi, ya sa muku kyamashi, ba kwa san shi, amma shine alheri tattare da ku. Allah shine masani, mu ba mu da sani. Abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na 'yan ƙasa na gari, mu ce to Allah ka sa haka shi alkhairi. Duk musulmi na gari, mummuni na gari, ko abin bakka san shi, bakka jin daɗin shi, to shine a cikin Qur'ani ma Allah sai ya ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yahi. Fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. In na yi daidai, malamai sai su a gyaggyara mun. To dan wannan abin da ya kamata mu hango ne, mu tsaya kim mu diba ƙasar wannan tamu. An yi tarurruka, an yi conférence nationale. Conférence nationale da aka yi ta, menene abubuwan da suka zo? Bayan conférence nationale, an zo an yi juyin mulki, aka ma Tandja juyin mulki, aka zo aka yi conseil consultatif, ko ba haka ba? Me ya kawo? Ƙasar har yanzu tana nan tana tangal-tangal. To ƙasar mu tana cikin ba ta da lafiya, tana asibiti. To ana nema yanzu a gyara. To wanda yake kwance a asibiti da sauransu, kuma akwai matsaloli da dama, sai a ce a'a, to bari kawai a bar wannan shi wanda yake baya da lafiyar nan, a je a kula, ana wani faɗa, in aka juya sai a ga ya mutu. To kamar haka ne fa muke ciki. Misalin da zan baku kamar haka ne, muna asibiti ne, kana asibiti ne, kana tsaron ɗan malati, gashi nan iya buƙatar abubuwan da zaka bashi ya tashi, shikenan sai aka zo, sai kana da wannan kin wani ya shigo, sai aka fara faɗa, aka yi kaza kaza kaza. Ana nan da kuka kare kuka leƙa, sai kuka ga bayanin ya mutu, ya tafi. To in ba mu bi hankali, haka Niger za ta koma. In muka tsaya muka shiga cikin wannan division kin, muka shiga cikin kaza kaza kaza, mu tsaya mu kwantar da hankalinmu. Kuma da yayi wannan magana, Ba yanda za a yi kai ka zo ka ce a ga abin da yake nihi ko kaza, tunda shi wannan kira ne ga duka 'yan ƙasa na a haɗa kai, miye laifin shi a ciki? Na a yi haƙuri, miye laifin a ciki? Na a yahe ma juna, a yi adhérer a wannan cohésion sociale kin. Quel est le problème dans tout ça? Mene ne matsalar a cikin wannan maganar? Kuma in kai matsayinka na musulmi ne, kullum ka bar diba sharri, ka diba alkhairi. Zannu bil mu'minina khaira. Kai kyakkyawan zato ga mumuni. To kenan ababen da ya kamata mu a yanzu a matsayin mu, mu na 'yan Nijar wanda muke da musulminmu da Kirista da duka wanda ba Kirista ba, da wanda yake addinin da wanda baya addinin, duk da yake a ƙasar mu in ka ɗauka babu wannan, in ka ɗauka musulmi ne da Kirista. To kuma kowanne a cikin littafan nan Allah ya kira mu zuwa da mu yi haƙuri ne, mu yi abin ne kaza kaza, abubuwa na alkhairi. To yanzu wannan magana da shugaban ƙasa ya yi, ƴan uwa da dama sun yi ta kira na. To, Alhaji Bubakar ya, Malam Faffa, abubuwan muna gani kaza kaza kaza, ku fa mutanen naku mu mun mu ganewa. Yanzu ya za a yi, an yi badakala a cikin ƙasa, an yi kaza, an yi kaza, a ce za a yahe ma wani, za a yahe ma wani, waye aka ce za a yahe ma, waye aka ce kaza kaza, ba abin da aka ce. Amma ana kira in son samu ne, ni yanzu in ka tambayi ra'ayina nawa nawa personnellement, wallahi ban ƙi ba, in dai ƙasar za ta tafi daidai, duk wani wanda a bayan yayi wani abu ya zo ya tuba, a zo a yahe, a yi tafiya tare. Kuma waɗannan duka a lokacin da aka yi abubuwa na badakala na siyasa da sauransu, duka ababe waɗanda aka samu na kurakurai su ne ake nema a gyara. Ana nema a gyara ne. Bayan conférence, an fito daga conférence, waɗanda suke da wayo sun san duka abubuwan da suka faru. Conférence kin mu a gaban idon mu aka yi ta tun daga farkon ta har ƙarshen ta, muna gaban talabijin. Ban tahi ba Yamai, amma a gaban talabijin duka waɗanda suke acteur kin aka zo aka yi, gashi da suna André Salisu ya zo nan, aka zo da shi da gashi da suna Professeur Jibo Hamani da sauransu, har da shi Jibo Hamani ma ya kamata ya yi présider wannan, ya bar ma André Salisu ya faɗa ne yake kuka. Aka zo duka su Jaku, Allah ji ƙaransu, su Bello Cusu, su waye, ina suke yanzu? Duka sun tahi. Duka sun tahi. Su Hama Amadou, Allah ji ƙaran shi, duka sun tahi. Da duka waɗannan sojoji, tsahin sojoji namu su Torda, duka su abin ne su Banyi Baidu, su gashi da suna su Kimba, su abin ne gashi da suna Tumba Bubakar, duka waɗannan ga su nan. To ƙasar tamu ku riƙa diba, aka ce waiwaye adon tahiya, mu riƙa diba tarihi, mu san tarihin da ƙasar namu, mu san daga ina muka fito, ina za mu tafi. Mu gane wannan. Da aka ƙare conférence aka zo aka buɗe multipartisme da sauransu, aka zo da aka fara ma kaka a lokacin na yawanci duka babu experience kin ta siyasa da sauransu, an yi ta cece kuce iri iri. An yi ta cece kuce, da aka tai conférence kin parti guda ce ake yaƙa, ita ce parti d'État MNSD. To da aka ƙare haka nan aka yi, aka zo aka yi zaɓe a lokacin aka zo AFC aka yi alliance da Mahamadou Issoufou da Mama Usman da wannan marigayi Allah ya ji ƙaran shi ANDP wannan Mumuni Djermakoye Adamu, aka zo aka yi. Wannan duk yawon na siyasa mu a lokacin nan duka mun je mun yi, mu ne in aje a ɗora shayi a yi kaza kaza, duk inda ake gangan siyasa muna tafiya tare da iyayen namu da saura, haka ake. To dan kenan mu mun san abin da ya faru a Nijar kin. Mun sani akwai waɗanda suke ba a yi su ba, a yanzu suna jin labari ne. To mu ba wai jiyau ba ne, ganau ne. Mun san inda Nijar kin ta fito. Kuma mun karanta tarihin tun daga indépendance, inda aka yaudare mu, inda nasaran suka cuce mu, yanzu gyaggyara ne muke nema mu dan a gudu tare, a tsira tare. Wa'yansu a yau wanda suke haushin, suke abubuwa, suke nema a yi kaza, a yi kaza, a karya inda ba gaban nan da suke nema a yi, ba su san ba abin da Nijar ta abin ne kwa, daga inda Nijar kin ta fito. To wannan duka abubuwan da na komo baya tun daga conférence aka zo AFC, aka zo aka ƙare AFC ba a tafi ba ko ina, aka fara rikici tsakanin shugabannin namu, aka fara rikici. Daga nan Mahamadou Issoufou ya barke, aka wannan, aka zo su suka tafi suka yi wannan, aka sake yin FRDD, aka zo aka yi régime de cohabitation, aka zo ainsi de suite, har aka zo inda aka zo, har aka zo bayan wannan Mama Usman ya wannan, aka zo aka yi coup d'État, Baré Maïnassara ya yi nema ya haɗa kansu, aka tafi ya ɗauke su a jirgi da sauransu, aka tafi Agadez da saura, duka a gashi nan suna raha da marigayi Ali Saibou, Allah ji ƙaran shi, wanda c'est un homme de paix, Ali Saibou mutum ne mai son zaman lafiya.
Wanda a lokacin conférence kin da aka fito wannan événement kin na février, in ya ga dama iya ta ba za a yi ba, to amma dan neman kwanciyar hankali na 'yan ƙasa, babu irin ƙalubale kin da Ali Saibou bai gani ba. Babu irin abin ne baɗala da 'yan gwagwarmaya waɗannan da 'yan kwadago ba su ma ba Ali Saibou, a bisa kan journal, a bisa kan wani ne, Canard déchaîné, waye waye, duk muna tuni abubuwan da suka faru. Ciao. Ali Saibou ya dangana ya ce ku je abin da kuke so a zo a yi taron. Aka zo aka yi, aka tattaro mutane su Bonkana su waye, aka ce Bonkana zai zo da miliyoyi waye waye, ana jiran shi zai sabka a aéroport de Niamey, bai ma Niger bai kaza kaza, zai ka kuɗi zai wa. Aka zo aka yi ta yi, aka yi cacar baki aka ƙare. Ciao. Yanzu aka zo bayan aka yi juyin mulki, aka zo kuma daga baya aka zo aka shiga cikin wanda bayan aka kashe bayan Allah Bare, Allah ji karan shi. Bare ya tashi iya nema shi ma ya haɗa kan 'yan ƙasa, ƙasa ta ci gaba da sauransu. Nasaru suka shigo da waye waye, aka je aka juye Bare. Wannan aka halaka shi har lahira bawan Allah. Wanda shi ma yanzu an ce za a kawo dossier kin shi da saura, wanda waɗannan maganganu duka daga baya in na samu dama zan zo. Akwai ababe mu waɗanda ba mu tahin ba, muna ba da shawara, kuma su shugabannin wannan suna shuraren abin da muke faɗa. Kuma 'yan CNSP duk abin da suka gani in na gyara ne na shawara suna ɗauka. Saboda duk wanda zai ɗauki shawara in ya gani ta gari ce sai ya ɗauka, in ya kuma abin akwai wani wannan sai wannan shawara ita ce ake badawa. Ba abin da za mu yi ba na koshewa, na neman tada zamana tsaye, na neman kaza kaza. Kuma abin da nake jan hankali musamman a kodiya da suke 'yan gwagwarmaya ne, tun tashin farko tare da su aka fara wannan gwagwarmayar. To amma a yau sai waɗansu shakku su riƙa shiga a bisa kan ku riƙa hudda shakku. Na yi imani da shi Abdurrahman Tiani, ko wannan kin kudirin da ya ɗauka a zuciyar shi, ni fa ni nake ta personnellement, wallahi na yi imani da ci gaban ƙasar wannan General Abdurrahman Tiani ke so, da su ɗan CNSP kin wannan, kuma ya ce amana ce, ya ce kun yi naku saura nawa. Kenan mu sa musu ido kuma mu taya su addu'a ta alheri. Allah ya hudda su kunya, Allah ba su ikon sabke wannan kaya da suka ɗauko. Saboda amana babban kaya ne. Don haka mu kwantar da hankalin mu 'yan Nijar. Waɗanda kuke 'yan gwagwarmaya, kar ku samu shakku. Da yawa daga cikin matasa akwai masu ƙoƙari, suna son ƙasarsu, suna kishin ƙasarsu, kuma suna yin har live ma yanzu na gani, kuma duka 'yan son ƙasa ne, kuma kan mu raba kanmu. Ko waɗansu sun kawo kamar irin wannan critique ne, hakan ga, il faut accepter les critiques. Il y a des critiques constructives, kenan il faut les accepter. Duk wata critique da aka kawo wadda ba wani suka ba ne ba ne, ka a ɗauka mu raba kanmu, wa'ancan a'a su yanzu sun zama makiyan ƙasa wanda tare da su ake ta gwagwarmayar. A tafi haka nan sannu sannu ana wannan ana gane ma juna, ƙasar mu ta tsira. Kar mu buɗe hanya. Wa'annan maƙiyan namu suna bakin ƙohohin mu, suna jire ne su ga an samu ɓaraka, in so su zo su samu wanda za su goya ma baya, in so shikenan. Yanzu kun ga duka abubuwan da ake ta mun kwanakin wannan, kun gani abubuwan da suka ta faruwa kwanakin wannan a ƙasar mu. Yanda ake nema ala kulli halin sai an kamo mu matsaloli. Kuma wannan menace kin bata kare mu ba, ina gaya muku bata kare mu ba. Waɗansu gani suke a yanzu komi ya kare, yanzu shikenan ya kai waɗanda a jiya ku ne manyan masu goyon baya, a yanzu sai ku shigo, waɗansu su muku détourner kin ƙwaƙwalwa da sauransu. Tunda da yawa daga cikin waɗanda suke bibiya ta sun yi ta turo mini message iri iri tunda cece kucen nan. A Alhaji Bubakar, ba mu ji kayan magana ba. Ya ne wai ku wannan mu ba mu gane abin, an ce a yahe masu wani, an ce a yahe ma wani, ka ayi kaza kaza kaza, mu ba mu yarda ba sai an yi kaza, sai an yi kaza. Wannan yaushe aka yi? Kundin tsari ne wannan, kundin na wannan kin ne, babban taron ne aka ba da. Kuma duka wannan recommandation da aka ba da, shugaban kasa zai je ya je ya diddiba, kuma za a zamana, kuma za a ci gaba da gyaggyarawa. Akwai abubuwan da za a gyaggyara, akwai abubuwan da za a maintenir. Haka ne dama. Akwai ababen da za a gyara, akwai abubuwan da za a yi retenir su, akwai abubuwan da za a diba kuma a yi ta shawara. Kuma mu ma muna ci gaba, muna ga évolution kin abubuwan, ci gaban abubuwan, muna kawo ra'ayin, muna kawo shawarar mu, kuma suna ɗaukan shawarar, suna ɗaukan shawarar. To don haka kenan mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, kuma ya kasance mu hudda wannan gaba ta juna, mu hudda wannan esprit kin namu na kawai in ba ni ba kowa ya rasa. Wallahi in muka yi wannan za mu rasa ƙasar. Sai nake kawo muku misali, tsalle guda ɗaya ake yi a faɗa rijiya shikenan. Yanzu ku diba sauran ƙasashe, yan wannan na Larabawan wa'annan, ku diba inda aka yi balkanisation su. Me ya kawo wannan? Ba haka ba, Turawan za su shigo daga can, daga sun ga an fara samun baraka, to sai su zo daga wata hanya su riƙa ba su kuɗi, suna ba su financement, suna ba su abubuwa, suna kaza kaza, a ce a gashi nan voilà.
Waɗanda suke zancen da aka yi zancen parti politique, waɗansu suke ce a an ce kwata-kwata babu parti politique yanzu, ba haka ba ne. Yanzu tahiya ce ake ana gyara. Aka ce yanzu za a ba da 5 ans a gani évolution kin situation. Kasar mu muke so ta zamana. Kasar ba sai ta saitu ba ne za a zo a zamana a yi zancen wani abubuwan da za a kawo na zaɓe ko na wani ci gaba na abubuwa kaza kaza. Wai shi in aka ce a yanzu ba kamar démocratie kin bace ake yi, ai ra'ayin 'yan ƙasa ne ake bi. Kuma yanzu so nawa yau za ku kawo matsaloli a nan ga in na faɗe ta yanzu wannan a saman yanar gizon wannan, CNSP za su ji, shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani zai ji, kuma za su ɗauki matakai a bisa kan wannan. Suna jin shawara. A can baya mulkin da kuka bari shekaran jiya yake magana ma mutane sun isa su yi, baka isa kai magana ba. Amma a yau da yawa suna fitowa suna aibata, suna faɗin abin da suke so. Kuma ina ba da shawara ga 'yan CNSP, duk wanda zai fito zo ya faɗi bambancin ra'ayi na wanda mu ya saba abin da ake wannan, kowa ya faɗi ra'ayin shi, kowa ya faɗi ra'ayin shi. To wannan shine. To Allah ka sa mu dace. Dan haka a cikin jawabi na shugaban ƙasa, ci gaban ƙasa yake so. Yace mu kasance ba abin da za mu tsaya a kanmu dukanmu. Nous devons œuvrer donc pour la défense de notre patrie. Kenan ya kasance abin da muke nema défense kin wannan patrie kin tamu, ƙasar wannan tamu ta dawama. Et la préservation de nos intérêts. Ya kasance duk wani abu wanda yake intérêt kin mu ne. Yanzu ba gashi ba, intérêt nawa namu CNSP ta kwato? In ƴan wa'ancan ne sun iya kwatowa. Wa'ancan akwai jiyan da karkarwa ce gaban nasaru. Karkarwa suke gaban nasaru. Daga wani ɗan journaliste nasara ya sa su gaba za su rikice. Su riƙa dénigrer kin wannan ga ƴan ƙasar su, suna ɓata su, suna kaza, suna kaza. Ha? Wallahi summa tallahi babu wanda a yau ko wa'ancan a lokacin da aka yi kudeta a nan, waɗanda suke bibiya ta, kudeta ke wanda aka yi shi, ba na hawan yanar gizo ko in hau réseaux sociaux sakamakon wannan kudeta na CNSP da aka yi. Dama mun gaji abubuwan, muna so a kawo sauyi a ƙasa, mu ga abu ya ci gaba. Na tashi na kama musu. Muka yi sacrifice kin lokacin mu, muke tashi muke kama bakin gwargwado pour sauver notre pays. Parce que mu da muke nan muna yawo kuma mun ga abubuwan da yake faruwa a waɗansu ƙasashe. Kenan na ce a'a, wannan abin ya kamata mu tashi. Da yawa daga cikin ku wanda suke bibiya ko wanda bai taɓa ba gani na muryar ta wannan kasanta tun da aka yi kudeta kin CNSP, kafin ma réseaux sociaux kin ya zo bisa kan ko na Niger a saman Kibla FM, na yi ta programme a game da wannan événement na CNSP. Le 26 juillet aka yi kudeta ko, le 29 juillet ma na yi programme a saman Kibla FM. Da aka ce CEDEAO za ta kawo hari, duka abubuwan da stratagème kin da za su yi, duka na yi maganganu a game da su. Kuma da kiran 'yan ƙasa da zaburar da su su tashi. Kuma su ma na can gida suka yi. Aka tashi dafifi comme un seul homme. Muka yi sauver ƙasar mu. Muka kori waɗannan turawa. Muka zo tafiyar tare ne ake. Kal mu raba kanmu, sojoji, su kaza suke, 'yan farar hula ko 'yan siyasa, a'a, dukan mu 'yan Nijar ne. Il faut pas que mu zo mu yi division kanmu, 'yan siyasa, sojoji, 'yan kaza, kar mu yi wannan. Da 'yan siyasa akwai na kirki, sojoji akwai na kirki, 'yan farar hula akwai na kirki. Kowane ɓangare za ka samu bara gurbi, za ka samu na kirki. Don haka kenan kal mu raba kanmu da 'yan siyasa da 'yan kaza, kal mu raba kanmu. Kuma waɗancan su waɗanda suka yi mulki a baya ko na démocratie, kal ya kai wata haine ta shiga cikin jikinmu, kowa ya iya gwargwadon shi, kakaf kin su waɗannan. Mamman Usman lokacin shi ya iya gwargwadon shi. Haka Mahamadou Issoufou ya iya gwargwadon shi. Haka shi ma Salou da bai jima ba ya iya gwargwadon shi. Kowa ya yi contribuer à l'édifice de notre pays. Kenan mu riƙa diba wannan abin. Mu riƙa diba wannan abin. Ni na yi critique a lokacin da aka yi coup d'État constructif na cewa waɗannan mutane gashi abubuwan da suka gada mu na sojawa da aka kawo mu da kaza da kaza da kaza, kuma su ma jiya daga cikin sun yi nadama. Da yawa sun yi nadama. To wannan abin na gillin da gare mu, mu hudda ta dan Allah. Mu ceci ƙasar mu. Kana nema sai an kuntata ma wani, kai me zaka samu an kuntata ma wani? Me zaka samu? Kuma wani ba a kai shi ba gaban shari'a, ko shari'a ba a kawo ko guda ba daga cikin mutane waɗanda su wani zaka zarga. Ka ce yayi kaza, yayi kaza. Général Tiani ya ce ba shi ba yake shari'a, ba shi ba yake doka, amma yanzu ai gyaran dokan ne, gyaran justice kin ne muke. Kuma duk ƙasa in babu justice to za ta lalace. Don haka justice kin on va la réformer. Abin da muke kira ne, ba yau ba kuna ji na ta on va réformer cette justice-là. Il est impératif à ce qu'on réforme notre justice. Donc voilà, justice kin mu Akwai corruption, akwai ababe, akwai duk ababe na san rai da saura, to wannan za a shahe shi. Shi yasa ai kundin tsarin ake nema ana gyaggyarawa. Mun yi ta ka shawara, muka ce a bisa kan waɗanda suka je suka yi karatu na justice na profane kin, ana iya gamawa ma da shari'a da wawan. Sai suka ce a an ce za a kawo shari'a a Nijar. A ba shari'a ba za a kawo, wai kamar irin kotu wanda ake cewa alƙali, alƙazi, wanda su ma c'est des savants, des érudits, wanda suna da ilimi na shari'a ta musulunci. Ba shari'a in an ce shari'a wanda kuka sani yanda ake cewa, kuma shari'a ai mataki mataki ne. Shari'ar ma ta addinin ai babu wani laifi, amma mataki mataki ake bi, ba haka ba kawai jirib kaɗan ake tashi, sai an ma mutane kowa an gani hal imanin shi da addinin ya kai. To mu a yanzu da gashi nan ana tagal-tagal ne da sauransu. To amma kamar abin da su wa'ancan 'yan boko suka yi, wanda suka je suka yi wannan, suka yi étudiant droit da sauransu, su ma akwai wanda suka yi droit islamique da sauransu, sai a zo a haɗa kuma a samu une justice vraiment qui est indépendante, a samu des juges indépendants waɗanda ba ils sont apolitiques, ba su da wani siyasa. Duk abin da aka kawo, mai kuɗi, talaka da wane ne, ba wanda za a ba kariya, babu wani wanda zai, justice za ta yi aikinta. Waɗanda suka ci kuɗin ƙasa za su maido bakin gwalgwado. Duk wanda aka kama da hannun shi a cikin badakala ta ƙasa a yanzu zai wannan, waɗanda suka yi na bayan duka, wannan da ake cewa Uranium Gate, MDN waye, duka ana nan za a bibiye su. Ministère de la Défense, duk gabeji kin da aka yi za a bi ta. Hakkin ku ne na 'yan ƙasa ku tambaya. Amma kai ba hakkin ka ba ne na kai ba juji ba, kai ba kaza ba, ka ce a wani kaza kaza kaza, sai har an tugumi mutum, an kawo shi, an gurfanar da shi, a lokacin nan tana yiwa kana zargin shi da laifin kuma bai yi ba. Allah shine masani. To wannan shine abin da nake jan hankalin ƴan uwana na Nijar. Mu sa ma zuciyar mu ruwan sanyi, mu sa ma zuciyar mu ƙaunar juna. Da haka ake révolution. Ba a révolution en étant séparé. Kenan ya kamata mu haɗa kanmu. Raison pour laquelle shi shugaban ƙasa il a appelé à la cohésion, à la cohésion sociale, à tous les Nigériens su haɗa kansu, mu haɗa kanmu. Duk ƙasashen da kuka sun ci gaba, Rasha me yasa kuka sun ci gaba? Patriotism. Me yasa China ta ci gaba? Patriotism. Me yasa Cuba, duk abin da Amurka ta so ta gurfanar da ita? Patriotism. Sai da Fidel Castro ya shekara kusan 80, wannan gomiya tara, Allah ya karɓi rayuwar shi. Babu irin tentative kin da ba a mishi ba. Allah ya kare shi saboda ƴan ƙasar ils sont soudés. Mais a yanzu daga mun fara rarraba kanmu, waɗannan maƙiyan namu suna nan bayan gidanmu, za su iya zawa su mu komi. Kuma kun ji duka irin menace kin da shi shugaban ƙasa ya faɗi. A wayan sai ce a kullum ana cewa to babu menace kin ne, ƙarya ce ake yi. Ku diba ho yanzu kwanakin can, shekaran jiya, semaine da ta huce nan, frontière kin Algeria wajen Libye kin nan, aka ce an je an yi attaque, an kashe mu sojojin mu. Muna jin daɗi? Nawa muka yi perdre daga cikin militaire kin mu, daga cikin ƴan farar hula? Yanzu wanda suke ƴan ta'adda ta'adda namu na gida suna dawowa suna aje makamai. Da yawa daga nan mun yi ta nasiha ƴan uwanmu wanda suka shiga cikin aka yi wannan kinsu aka ja su, ko daga cikin Hulani, ko daga cikin Hausawa, ko daga cikin Zabarma, ko daga cikin kowa, muka ce ku zo ku kama ƙasar ku, ku gina ƙasar ku. Waɗanda suke utiliser kinku ba masoyan ku ba ne, amma ƙasar in ta yi kyau duka za ku amfana da ita. Ba za ka tafi daji ba ka je ka rasa inda za ka samu sukuni kana kashe ɗan uwanka. Wannan in ka mutu ka mutu kafiri, wuta zaka. Duk wani wanda ya baka wata fatawa haka ƙarya yake maka, wuta zaka. Amma jiya yanzu ba sun dawo ba, da yawa ba sun dawo ba, sun yi nadama. Mun yi ta kira, mun yi ta nasiha. To haka za mu ci gaba da yi har da ƙasar mu ta tsaya bisa kan turba na ginin ƙasar. Ba za a yi ginin ƙasa ba dole sai da haɗin kai. Ba yanda za a yi wata ƙasa kaga ta ci gaba a ce kuma hallo wai ƙasar wannan en étant divisée, bai yiwa, bai yiwa. To shine yasa shugaban ƙasa wannan kiran. Aucun pays ne s'est développé dans la division. Parfaitement d'accord avec mon président. Abin da ya faɗi haka ne. To don haka wannan kuma da ya kira ya ce a yafe ma juna, me laifin shi? Menene laifin shi? In yau duka 'yan Nijar za a yafe ma juna, mu bar gillin wani ɗan uwanmu ko wani wanda yake shugaba ne yayi ya huce. To abubuwan da aka yi za a yi bincike, abubuwan kai baka tabbatar ba da mutumin yayi. Zargi ne ko kuma a bisa kan shari'a. Shari'a da ake cewa shari'a wannan ana cewa mutum za a ce ne présumé ko wasu abubuwa har sai an zo justice ta zo ta yi kaza, kuma tana yawa bai yi ba. To wannan shine, ba ni ba kowa kariya, amma ina ganin duka kima da daraja ta su waɗannan tsahin shugabannin. Duka ina ganin kimar su, dukan su kakafkin su.
Kuma akwai waɗanda a lokacin da zan yi critiquer su wanda ba su sani ba, akwai wanda na san su kuma ina da rapport da su, mais amma bisa kan politikin su da suka yi, je peux les critiquer, mais c'est pas que je les aime pas. Kakaf su wayannan manya-manyan na gaban. To, don haka mu sanya ma zuciyarmu, mu sa ma zuciyarmu ruwan sanyi da Allah, ƴan uwa, mu sa ma zuciyarmu ruwan sanyi. Haɗin kan wannan iya da kyau, kuma dole za a gayyace su, tsahin shugabanni ne na ƙasa. Ha? Ya kamata mu yi honorer kinsu, mu yi respecter kinsu. Shine General Tiani yake yi, abin da yake yi ne, kuma iya da kankan da kai General Abdulrahman Tiani. A rayuwa ko ni na ga muku ina son mutum mai kankan da kai. Wanda yake humble. Il est très humble, le général. Vous voyez? To wannan arrogance mu hudda ta, wannan baƙin ciki da ƙyashin juna mu hudda shi dan Allah. Kun san da sarai lokacin da aka yi kudeta, zahin da na yi bisa kan abubuwan da aka ma ƙasar mu. Je fais partie des premiers activistes. Semaine kin da aka yi kudeta. Har yau nake sama wannan, ina abun wannan. In baka taɓa ba gani na, ka taɓa jin wannan murya kuma ka san muryar wannan. To kuma a kullum na ce muku wannan c'est une guerre cognitive. Yaƙi ne na hankali. Kenan mu riƙa lura. To zan dakata saboda wannan babi in na ce zan wannan ba za mu shiga sauran babin ba. Kuma awa guda ne nake yi yanzu, na kusa cin wajen kusan minti 40. Wannan ya kamata, ya cancanta in awa 2 zan yi, saboda abin da ya sa ni cikin gwagwarmaya kenan, saboda ƙasa ta ta tsaya daidai, ƙasa ta ta ci gaba. Yanda muke ga ana walakanta mu yanzu, ba gashi ba a Libya, kuna ganin 'yan Libya suna kira, ba na yi ta kira ba a nan na Libya, kuma ba an fara ɗaukan mataki ba. Tunda na ga 'yan Libya jiya suka ce akwai wani wanda ake ce ma kwamsar, ina ga ambassador kin yake aiki, suna ta yaban shi da sauransu. To irin waɗannan masu kishin ƙasa muke so CNSP a riƙa sa a aux affaires, waɗanda sun tabbata 'yan kishin ƙasa ne. To kuma a bisa kan wannan bayani akwai, ina inviter ku, ku je ku shurari, akwai wata muhawara a bisa kan radio Wadata ko télé Wadata, wanda Président Nuhu Arzika yayi na MPCR, wanda babban ɗan gwagwarmaya ne a Nijar, ba wanda zai ce bai san Nuhu Arzika ba. Ba yau ba suke gwagwarmayar wannan, mu kannuwansu ne, hanyar su ce muke bi. Ba yau ba Alhaji Nuhu Arzika yake cikin wannan gwagwarmaya. Muhammad Ataka tsohon ɗan jarida ne, ba aikin shi ba ne shi ma wannan yanar gizon, wanda ba aiki na ba ne, muka sa kanmu saboda ni biyan mu ake, saboda kishin ƙasar mu ne muka shiga. Muhammad Ataka ya bayani a game da wannan magana ta cece kucen wannan da aka yi. Président Nuhu Arzika ya yi ƙayataccen shiri, ya bankaɗo ababe da dama tun daga conférence ya gwargwado, wanda su suna ciki duka sun tafi gurin, ya tafi shi taron, mu a talabijin ne muka tsaya muka kalla, shi iyakan tare da shi aka yi kwadago, an yi ta kama shi, kama wajen so nawa aka mishi. Ya yahe musu ko bai yahe musu ba, tare ba suke yanzu ana raha ana dariya. A shekarun jiya da ga Mamman Usman gashi da Muhammad Isu, hera na ji daɗi, ga Salu a can zamani, menene, amma ba na critiquer politique su ne, amma ina son su kuma ina girmama su, ina ganin kimar su, latijawa ne, iyayenmu ne, iyayenmu ne, latijawa ne. Za mu nema musu afuwa da gafara, amma su latijan ƙasa ne, dole za mu girmama su. Amma in ta kawo bisa kan harkar siyasa, za a yi critique a ce siyasa dan a gyara, amma duka za mu nema musu afuwa da gafara. Kuma duka ils ont contribué à la réussite na wannan tafiya ta CNSP, kakafkin su. Ina da mai yaƙinin haka, duk da ban zauna ba da su, ina da mai yaƙinin ils ont beaucoup contribué, inda sun so suna iya tada hatsaniya tunda suna da mabiya dukansu. To muna son haɗin kai da Allah, a haɗa kai 'yan Nijar, kuma a bar shari'a ta yi aikinta, shari'a za a yi. Le Niger va de l'avant, insha Allah. Amma fa sai mun haɗa kanmu. In muka rabu, to wallahi za mu yi nadama. Za mu kwantalo fitintunin da suka yi ƙarfin mu. Yanda Allah ya ce, "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Ku tsorato ta fitina wadda in kun kwantalo ta, to wallahi ba ɗaya daga zai tsira daga cikin ku. Dawwama ƙasar mu shine mafi alkhairi. Da wani ya zo a wargatsa ƙasar mu, gara ƴan ƙasar, in ƙasar za su sace su sace, ba dai ba ƴan Nijar ne. Na yi amanna da haka, da wannan rabuwar kanmu namu ta sa a zo a tarwatsa mu. Wallahi mutanen nan suna da haushin mu. Faɗa ne ko muka kwantalo. Ba ku ji ba abin da shugaban ƙasa ce, aljani ne muka mara fa. To amma wa'ansu yanzu daɗi ma suke. Baƙin cikin wannan mu hudda shi daga ranmu, dan Allah. Mu hudda wannan ƙyashi na juna da ƙetar juna, mu hudda ta. Mu sa ma zuciyar mu ruwan sanyi. Wallahi mu tsoraci fitina. In baka yi ba hankali kai zaka fara rusa a cikin ta. To Allah ka sa mu dace. To dan haka ina kiran ku nima duka ƴan ƙasar Nijar. Il faut adhérer à cet esprit de cohésion et de pardon.
Mu yi adhérer a cikin wannan kira da Général Abdourahamane Tiani yayi. Kuma mu bar lokaci, lokaci shine alƙali. Kuma ni na yi imani, na sakankance da shi Général Abdourahamane Tiani, babu abin da yake so sai dai ci gaban ƙasar wannan. Su ma tsaffin shugaban ƙasar namu waɗannan, waɗanda duka ya gayyata da girmama su yi, to haka ake son mutum. Haka ake son mutum. Wanda yake mu'amala da ni sannan haka nake. Abu za ka mun zan yi zafi, amma daga baya zan iya sabka kuma in huce. Wata ran ba daga murya ba ma nake. Wani ya ce, a wannan shi iya, ba wannan ba ne. Akwai abin wata ran na takaici in yi wannan kinka zaka wannan, kuma daga baya sai ga in mummuni ne zaka sabka. Ko ba haka ba? To, a lokacin da aka yi kudeta, na yi kira na ce wannan gashi da suna shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Bazoum, na ce inda yau zai yi haƙuri ya mai da komi ga Allah ya zo, na ce da sai ya shiga cikin tarihi. Ku je ku diba iya nan cikin archive maganganun da na yi. Wanda ne na les traîtres de l'État, waɗanda suke les traîtres de la nation, ceux-là qui ont trahi notre nation wannan. Ha? Waɗanda suka yi trahir cikin ƙasar mu. Na yi magana a game da su. Kun sani kuma irin su Hassoumi Massaoudou. To irin waɗannan da suka tsere ha'ayan suna can suna wannan, ya za a musu wannan? Amma wanda suna nan cikin ƙasar, ko menene, suna nan a ƙasar ai. Sun sai da proche quelque chose, dan menene za su wannan? Suna nan cikin ƙasa. Kuma waɗannan shi wanda yake na gaban ka ne, kuma abin da Allah shi ya ba mutum daraja, kai ka darajanta shi, ka wannan kin shi. Amma wai critique bisa kan harkar politique ba wani wannan ba ne, tunda duka abin da muke so ci gaban ƙasar namu ne muke so. To ina fatan ƴan uwana waɗanda suke da basira za su fahimci saƙon da nake isarwa. Mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Kuma wannan abin da aka ce a yi haƙuri, duk wanda aka ce a yi haƙuri, daman abu ne mai wuya. Shi da kanshi Général Abdourahamane Tiani ya sani, ya ce, na sani, je sais que c'est difficile. Ya san c'est pas facile, mais il faut apprendre. Komi sannu sannu, ka ladabtar da kanka. On peut pardonner, mais souvent on peut pas oublier. Ba iya mancewa, mais a yahin shi yahi alheri, a zo a haɗa kai. Da haka mu haɗa kanmu 'yan Nijar. Wallahi summa tallahi, fitina tana nan, wannan barazana tana nan, bata ƙare mu ba. To mu haɗa kanmu. Kuma justice za a yi réformer kinta. Duk wanda suka ci amanar ƙasa, ku kwantar da hankalinku. Ƴan gwagwarmaya ku dawo, kar ku samu shakku. Kuma ban ni zargin kowa, wallahi duka waɗannan har matasan namu, wallahi ƴan kishin ƙasa ne, suna nan suna gwagwarmaya saboda Nijar, kuma suna ka shawarwari masu kyau. Il faut pas négliger, wani sai a ce, a waɗannan yara ne ko ƴan TikTok ne ko ni. Ƴan kishin ƙasa ne, nawa suke nan sun yi TikTok kin, nawa suke nan sun kama ma Nijar kin. To akwai ƴan gwagwarmaya suna nan ƴan TikTok kin, matasan namu, waɗansu suna Algeria, waɗansu suna, gashi da suna, suna Faranshi, waɗansu suna Egypt, suna ƙoƙari, waɗansu suna Libya, suna ƙoƙari dare da rana saboda son ƙasarsu. To, ina nos intellectuels suke? C'est ici le lieu, nan ne gurin da za ku yi exposer kin savoir kinku da ilimin da kuka yi, ko na siyasa ko na menene, ku huto ku riƙa ba da contribution comme dans d'autres pays. Nan ga ƙasashen Turawa yanzu duka da suke cikin ƙalubale, Faransa da saura, duk ba sun wannan ba, har Macron ba ya hau ba TikTok. To, il faut pas négliger ça. Wayannan masu kishin ƙasa ne. Kuma duk wanda ya zo ya kawo ra'ayin shi, waɗanda suke tantamuna a bisa kan waɗansu muhawara da sauransu, da yawa 'yan kishin ƙasa ne, dan an samu saɓani na ra'ayi ka ayi diviser. Kuma in an kawo shawara a diba shawarar ta gari ce sai a ɗauka. To wannan shine shawarar da nake ba da, mu yi haƙuri 'yan Nijar, wallahi yaƙi bai ƙare mu ba, mu kama junanmu, mu kama junanmu, mu yi haƙuri. Wannan saƙo, wannan nasiha da shugaban ƙasa yayi, mu ɗauke ta. Mu sa ma zukatanmu ruwan sanyi. Mu yi haƙuri, mu yahe mu juna, tahiyar wannan tana da tsawo. To Allah sa mu dace. To zan dawo kuma a game da maganar Soraz. Maganar Soraz, ƴan Soraz kin waɗannan da DG kin nasu da sauran waɗannan kin shi, an ba su 48 heures aka ce su bar Nijar. Ina ga sun bar Nijar kin mako. Sun kasance persona non grata. Don ka an ba su ultimatum an ce su bar Nijar sakamakon sun saba dokokin na tahiya tamu ta yanzu ta CNSP, ba ta da ba wanda suka saba na badakala. To su ma wayannan Chinois kin ba sakankance ba da su zami. Tunda a yanzu su ma ils peuvent contribuer in sun ga bisu samun abin da suke samu da waɗancan 'yan siyasa régime kin da aka hambare, suna iya mu zagon ƙasa, babu ruwansu. Kun gani yanda suke maltraiter kin 'yan Niger waɗanda suke employé ne na Soraz ko na CN.